Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin King Romance kashi na 10. Masu sauraro, sai ku biyo mu domin jin ci gaban inda muka tsaya a baya. Ga mai neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a lambar mu ta WhatsApp a 08037433613. Kada dai ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ita ranar Litinin za ta fara zuwa ofis ɗinta. Da sauri cikin faɗuwar gaba ya ce, "Ai kuma Baffa, ni ai da ita na shirya tafiya." Murmushi Baffa ya ce, "A'a Fu'ad, barin ƙasa ai na marasa abin yi ne, ita dai zaɓin naka, ita za ka ɗauka ku tafi, mu kuma ka bar mana Rehana a nan." Ka ga Baffa, wallahi tun da ka bani maina ne na karɓe ta da godiya, kuma na yi biyayya, ban taɓa ɓata mata rai ba. Ka tambaye ta Baffa, tattalin farin cikinta ma nake, duk abin da take so shi nake mata. Baffa, ka yi wa Allah, ka duba daraja auren nan, ka duba daraja auren nan namu mai albarka, ka duba darajar iyayenka, ka bar ni na tafi da maina ne, wallahi ita kaɗai nake sa ran za ta iya da ni. Ya ƙarashe maganar yana kwantar da murya, zuba masa idanu Baffa har sai da ya tsargu sannan ya ce, "Na riga na yanke hukunci, Rehana ba za ta bi ka Texas ba. Ka je ka ɗauki matarka ku tafi, ita ka bar min ita a nan." Bai san me ya sa hankalinsa ya yi ƙololuwar tashi haka ba. Ya zama hularsa ya tura hannunsa cikin sumarsa da ta fara fitowa, ya ɗago idanunsa ya ce, "Shi kenan Baffa, yadda ka ce, amma kuma Baffa, addini wata 3 ya amince miji ya tafi ya bar matarsa. Ni kuma idan na tafi ba zan sake samun hutu ba sai ƙarshen shekara, wata 7 Baffa. Don Allah ka ji kaina ka duba mu." Tashi Baffa ya ce, "Ka yi abin da na ce kawai." Daga haka ya nufi hanyar shiga cikin gidan. Ya bar Fu'ad da cizon leɓe haɗi da dukan ƙasa. Ajiyar zuciya ya da farin cikinsa ya fito, amma lokaci guda wannan guy ɗin ya dagula masa lissafi. To shi ya tafi da Dida ya ce ya tafi da wa. A baya ma da suke ɗaukan watanni ba su ga juna ba, idan ya neme ta kan ya kai geji ta gaji ta fara masa magiya, ina kuma ga zaman watanni har 7. Yanzu duk wannan lagwadar daɗin da ya fara kwasa shi kenan ta ƙare. Aiko dole cikin kwana ukun nan zai ƙara kafin ya tafi ya yi mata cin alatsi na uwar mai ƙarya. Gare ya tafi ya bar su da jinyarta. Motarsa ya shiga ya nufi wani wajen hutawa. Duk sanda ya lamshe idanunsa, abubuwan da suka faru tsakaninsu a tsakankanin safiyar da yinin su ne suke dawo masa. Ya yi ta ganin yadda ta zuba masa goho, ya sanya yatsansa yana caccakar headquarter ɗinta. Wani yar tsikar jikinsa ta tashi, ya yi babbar miƙa, ya miƙe ya nufi wani famasi. Ya sai maganin rage sha'awa don ya san dole sai ya haɗa da shi a tafiyar da zai yi domin Dida ba za ta iya da shi ba. Sai 8 ya koma gidan shi, bai shiga ɓangaren Dida ba tunda ya san a ƙa'ida kowace kwana 3 zai yi mata, kuma ya yi wa Dida nata, yanzu Hana ce a duti. Kuma yana son wannan dutin ko banza ya san zai matsa nono ya ƙwaƙuli headquarter ya tsotsi ruwanta mai garɗi, ruwan cikin kwakwa. Wanka ya zauna a saman gadon yana duba wasu aikace-aikace a sistem ɗinsa. Zuciyarsa na hasaso masa yadda daren na yau zai kasance. Baya son ba ta damar fahimtar yana fat ɗin, bare ta yi yunƙurin wani abu. Bai san tun hawansa saman ta gan shi ba. Lokacin tana kicin tana dafa ti, aikuwa tana shiga ɗakinta ta yi masa rufin tsauri. Ta ƙudurce a ranta ko mai zai faru ba zai ƙara gana mata azaban nan ba. Ti ɗinta ta haɗa ta sha da naman da ya kawo mata daren jiya. Ta yi hani'an ta sheƙa wankanta, ta saka kayan bacci, ta feshe ɗakinta da turarurruka, ta haye gadonta ta kwanta. Bacci take son yi sosai na gajiya, ba duk sanda ta rufe idanunta, hoton sanda take sarrafa antena ɗinsa ke mata yawo a idanunta. Da haka bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ƙarfe 11 ya gama komai nasa, ya tashi ya sanya doguwar riga, ya sauka ƙasan ya nufi staircase da zai kai shi faɗin Dida. Ya buɗe ƙofar ya shiga, tana falo tana kallo, tana ganinsa ta sauke ajiyar zuciya ta kawar da kai. To shi ma zuwa ya kawai ya ga lafiyarta, saboda haka ya juya yana cewa, "Good night." Zabura ta ta miƙe ta ce, "Ban gane good night ba, Fu'ad ina za ka?" Juyowa ya mata murmushin gefen baki ya ce, "Inda zan kwana mana." Daga haka ya juya ya fice, ta bisa da kallo, ita kam ta shiga uku. Dama haka zama da kishiya yake, ashe Fu'ad yaudarar siyai hana zaɓinsa ce, don in ba hakan ba a taurin zuciyarsa.
Babu yadda za a yi ya rusuna da wuri haka. Dawowa ya tsaya a falon, ya kulle ko'ina, ya nufi ɗakin nata, ya murɗa handle ɗin. Ga tsananin mamakinsa a kulle yake. Danna pin ɗin ya yi, amma ina, bai buɗe ba. Cikin tashin hankali ya shiga knocking door ɗin, ina, ta ma toshe kunnenta bare ta ji me yake cewa. Ya ji matse jikin ƙofar yana mayar da numfashi, wato ya lura so suke su haukata shi. Ɗakinsa na part ɗin ya shiga, ya buɗe durowa, ya ɗauko key, ya nufi ɗakin don ya rantse yau ba zai iya kwana babu mace ba, kuma duk duniya ita yake son kwanciya da ita. Tun da ya ɗanɗano daɗinta ya ji duk wata mace ta fita a ransa, itan dai itan dai. Fara gwada keys ɗin ya har ya samu na ɗakin, ya sauke ajiyar zuciya jin ƙofar ta buɗe. Ya watsar da sauran a gurin, ya buɗe ƙofar ya shiga ɗakin. Ya kunna fitilar wayarsa ya haske ta, ta buɗe idanunta saboda hasken da ta gani a cikin idonta. Ta zabura ta miƙe cikin ɗaga murya ya ce, "Me yasa kika kulle mun ƙofa? Akan me zaki wahalar da ni? Me yasa dukkan ku ba ku da imani? Kashe ni kuke sanyi ne? Wai dama haka auren yake?" Yana maganar yana nufarta, ta miƙe a gadon ta ɗora hannunta a kanta ta ce, "Me hakan ne Haman Fuad? Ni fa na yafe kwanan, don Allah ka je, na bar wa da kai, ita daman ta saba." Jirkito ta yi jikinsa ya ce, "Ke ma so nake ki saba, Rehana, me yasa kowaccen ku take guduna ne? Wallahi idan aka bari na samu cikakkiyar nutsuwa ba ni da takura, ina ma nake da zan takura miki. Kar ki yi abin da Allah zai fushi da ke, haƙƙina ne fa, halal ɗina maina ne." Ɗora bakinsa ya yi a wuyanta yana lasa, yana wani lumshe ido, yana wani rawar jiki kamar bunsuru ya so barbara. Rungume ta yi yana ajiyar zuciya yana tsotsar wuyanta, lumshe idanunta kawai ta sallama masa, tabbas ta ci alwashin ɗaukar fansar kalamansa, amma ba za ta iya ba. Haƙƙinsa ne, ta sani komai nisan zamani, duk tsayin lokacin da zai ɗauka, in dai tana amsa sunan matarsa, idan ya zo sai ta bashi. Ajiyar zuciya ta cikin rawar murya ta ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, astaghfirullah." Haɗe bakinsa suka zube a gadon, a hankali bakinsu yana haɗe, gaba ɗaya jikinsa rawa yake. Ta riga ta sallama yau ta mutu, tabbas ko a labari bata taɓa jin mutum mai nacin Fuad ba. Tana ji ya kwantar da ita, ya janye mata rigar jikinta, ya zare, ya sa hannu ya cire mata pad ɗin. Kukan da take ƙoƙarin shanyewa ya ƙwace mata, ta ɗago ta buɗe idanunta a kansa. Shi ma ita yake kallo, kukan yana cin zuciyarsa. Jikinsa na rawa, body building nasa ya murɗe gaba ɗaya, ya fice a hayyacinsa. Ya yi ƙasa da kansa ya kama numfashinta, ta saki ƙaramar ƙara ta ce, "Inna lillahi ya rabbi, Hamam zafi, wallahi tsoro nake ji." Ciza bakinsa ya a nan cikin wata irin sexy voice ya ce, "Wallahi a hankali zan bi ki, zan baki kulawa, ki iya da ni mana ne, ko ban san ki ba zan cutar da ke ba. Na sallama miki komai, ki yarda da ni, ina son ki saba da mijinki." Kukanta ne ya ƙara ƙarfi, ya yi maza ya haɗe bakinsu, yadda take jan zuciya jikinta ke rawa ne ya tabbatar masa a firgice take. Idan ya ce zai kusance ta za ta iya mace masa. Da wannan ya rinƙa kokawa da zuciyarsa har ya yi galaba a kanta. Ya zame kawai ya kwanta a gefenta, ya juya mata baya tare da dafe marasa da take masa wani irin ciwo. Ya rasa dalilin da yasa inda ya ƙudurce yin jima'i ya kasa samun dama, yake shan wahala, komai yake ƙwace masa. Bai yi alkawarin zai sake matsa mata dole ba, zai haƙura duk wahalar da zai sha, zai jure, ya fi son ta mallaka masa komai da kanta kamar yadda Sadiq ya faɗa masa. In ya bi ta a hankali za ta iya da shi, kar ya yi mata gaggawa. Duvet ya ja ya rufe jikinsa gaba ɗaya, a rawa yake, wasu siraran hawaye suka zubo masa. Bai san me yake yi ba, ashe kuka yake kamar ƙaramin yaro. Marasa na yi masa wani irin ciwo da ya riga ya sallama za ta iya ɗaukar ransa. Tashi ta cikin tashin hankali da tsoro ta dafa bayansa, muryarta a karkatse ta ce, "Kar ka yi fushi da ni ka ja min masifa Hamman Fuad. Wallahi tsoro nake ji, ciwo gurin yake min, kuma abin nan naka ta yi min girma." Juyowa ya kafe ta da idanunsa da suke zubar da hawaye ya ce, "Ki kwanta Rehana, idan na mutu kowacen ku ta huta. Na yi alkawarin daga sanda na yi aure ba zan ƙara aikata zina ba. Wallahi ko zan mutu kuma ba zan taɓa yi miki dole ba, domin ni kaɗai na san halin da na shiga jiya da na sa miki ƙarfi." Kwanciya ta yi a jikinsa ta rushe da kuka ta ce, "Gara ni ka sa fos ka karɓi haƙƙinka da ka barin da haƙƙin da ba ni da ikon kare kaina a gaban mahaliccina." Shafa bayan ta yi, har yanzu jikinta bai daina ɓari ba. Ya kama kunnenta ya tsotsa ya ce, Shi kenan maina ne, yi baccinki, na haƙura."
Ɗagowa ta yi ganin yadda ya gantsare, ta yi maza ta cafki nipple ɗinsa da bakinta. Ya saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Sake shi ta yi ta ce, "Na yarda Hamma, ka yi kawai, tunda dai kowa baya mutuwa, ni ma ba zan mutu ba." Sosai ya ji daɗin wannan damar da ta bashi da kanta, ya kuwa maza ya haɗe bakinsu, yana jin wani irin abu na ratsa zuciyar shi game da ita. Duk tsiwarta Allah ya jarabce ta da tausayinsa. Ashe ko ba ka son mutum kana jin tausayinsa, me yasa shi ma ya kasa yi mata dole kamar yadda yake wa Dida? Da wannan tunanin ya fara sarrafa ta, ta dake ta daure, ta ringa taya shi da shafa shi, tana shan na shanunsa, tana wasa da antenna ɗinsa. Shi ma yana shan nononta ya gangara zuwa ƙarshe ya buɗe ƙafarta, ya sanya harshensa ya fara lasarta yana tsotsar clit nata. Ruwanta ya fi komai kiɗima shi, bai ja wasan da nisa ba, yana ganin ta shiga hannu ta karɓi saƙonsa. Ya maza ya haura ta, ya buɗa ta sosai, ya fara karanto addu'a, ya fara danna mata antenna ɗinsa. Ta ɗauke numfashinta matuƙa, shi ma ya shiga ruɗu jin sabon aiki zai kuma yi kwata-kwata kamar ma bai taɓa shigarta ba. Gashi ya kai gejin da ba zai iya haƙura ba, wani maganaɗisin daɗi ne yake fusgarsa. Daina dannawa ya rinƙa goga mata antenna ɗin a gabanta, ta daina jin zafin ta koma jin wani gigitaccen daɗi. Ta saki wata ajiyar zuciya ta ringa riƙe shi tana cewa, "Ah, Hammam, mm." Sai da ya hillace ta sannan ya danna da ƙarfi, duk da haka bai samu hanya ba. Sai da ya kuma saka ƙarfi ya danna ta sosai ya huda ta. Ashe da can ba daɗi ya ji ba, yanzu ne ya ji daɗi mai firgita tsikar jikinsa, wato wani pin ne a cikin headquarter ɗinta. Ya riƙe masa antenna tsam a ciki. So yake ya motsa ma ya kasa, sai da ƙyar ya fara motsawa yana cewa, "Wai, wayyo nani gulungum riƙe ni yake wash a." Ƙanƙame shi ta rushe masa da kuka tana masa magiya, ina yayi nisa bai fahimtar komai, haka ta ƙari magiyar ta azaba na ratsa ta. Bai ƙyale ta ba sai da ya ji zamzam sannan ya kawo shi kansa. Kawowa ɗin ba shirya yin saye ba, wata tsoka ya je dangwalo da ta riƙe shi ta janyo masa ruwan kusa. Duk wannan abin da yake bai bari ya saki ƙarfi a jikinta ba, domin ya tabbatar idan ya saki ƙarfi jiya su ma ta yau kuma mutuwa za ta yi. Shi yasa ya bi ta yanda za ta iya, baya son ya yi wasa da damarsa. Wannan rana ya gurji amarcinsa da dabara, ya tabbatar da shi ma ango ne. Rungume ta yana mata sambatinsa da ba ta fahimtar komai, saboda ita dai ta ma kasa gane inda take a duniya ko a lahira oho. Bai bari sun kwanta ba gudun kada wajen ya yi mata tsami, ya tashi ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwa mai asalin zafi, ya zuba maganin da ya siyo na kashe zugi da antibacteria, ya koma ya ɗauko ta cik ya sanya a ruwan, ta saki ihu saboda shigar ruwan jikinta. Ta buɗe idanunta a kansa, idanunsu suka haɗu, ya yi mata wani ƙayataccen murmushi ya ce, "Kin sha wahala ko?" Ɗaga masa kai ta kwanto da kansa jikinsa tana shafa ƙirjinsa. Hawayenta yana zuba a saman gashin ƙirjinsa, ya yi ajiyar zuciya. Da ƙyar kuma a hankali ta ce, "Amma shi kenan ba za ka kuma ba ko?" Dariya ta bashi, wai ba za ka kuma ba. A hankali ya shafa bayan ta ya ce, "Farawa aka yi mai nani, za ki iya da mijinki fa. Antenna ɗina cib da pussy ɗinki. Kaɗan ta rage ba ta shanye ba, shi ma na san a hankali gurin yana sabawa za ta shige." Kuka ta saki mai sauti ta ce, "Amma da wahala fa, don Allah a cire shi cikin sunnonin aure. Wallahi tsan mutum zai mutu, ni kan kaf ciwon duniya ban taɓa jin azaba irin wannan ba." Sosai ta bashi dariyar da ya daɗe bai yi ba, wai a cire shi cikin sunnonin aure. To wacce za a yi kenan? Wanke ta yi tsaf, ya ɗauko ta ya sunkuyar da kansa daidai kunnen ta ya ce, "'Yar tawa, 'yar faratawa, ɗan sanni tangarantawa, ke ce garai garaitawa." Lumshe idanunta ta ya dire ta saman gadon, ya zira mata rigarta, shi ma ya koma ya yi wanka ya fito ya kalli yadda suka ci mutuncin gadon. Duk bedsheet ɗin ya ɓaci da sperm da jini, ya janye shi ya sanya shi a basket na wanki. Ya ɗago ta ya ce, "Na gaji, ba zan iya gyara gadon nan ba, mu je ɗaya ɗakin mu kwanta." Ba ta yi masa gardama ba domin ita ma kwanciyar take so, yanda jikin nan nata yake ciwo. Cak ya cicciɓe ta suka koma ɗakinsa suka kwanta, suna kwanciya ya musu addu'a. Ko da asuba yau makara suka yi, sai 7 saura ta fara buɗe idanunta, ta window ta ga gari ya yi haske. Janye jikinsa ta yi daga nasa, ya sake ta tare da buɗe idanunsa a kanta. Ta yi ƙasa da nata, ya yi mata murmushi ya ce, "Ke kika makarar da mu mai nani, jiya kin wahalar da ni."
Hararsa ta ta miƙe da ƙyar ta nufi bathroom, shi ma ya tashi, sai da ya jira ta fito sannan ya shiga. Shi ne ya ja su suka yi makararriyar sallarsu. Ya juyo zuba mata idanu, ta kawar da kanta ta ce, "Ni don Allah ka daina kallo na." Kamo hannunta ya ce, "Daɗin da kika ji yadda ni jiya kawai nake hasasowa, ba don ban son takura miki ba, da na ce a ɗan ƙara min." Da sauri ta jiyo, ya ɗaga mata gira, ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Ka ce fa daga wannan shi kenan." Kawar da kansa ya ce, "Ai ba dan ba dan ba na ce, shi kenan, tashi ki kwanta, ni zan shirya na je embassy, saura kwana 2 zan koma Texas." Wani daɗi ta ji, ko ba komai zai yi nesa da ita, ita kan miji irin Fu'ad a kai kasuwa, da kuɗinta ba za ta siyo ba, aro ma ba ta so. Da wannan tunanin ta ji ya yi sama da ita, ya dire ta kan gado ya ce, "Idan baki yi baccin nan ba, idan na dawo zan sa ki dole." Lumshe idanunta ta yi, a dole ta yi bacci. Ya juya ya sa kayansa, ya ɗauki wayoyinsa ya fita. Ta buɗe idanunta a saman agogo, time ɗin 8:30, ta kuwa ƙara lafewa a gadon tana tuno irin wuyar da ta sha jiya. Wai kuma a haka Anti Karima take cewa za ta saba, har Anti Aliya tana cewa da gidinta kaɗai idan ta jure sai ta juya akalarsa yadda take so. Ita kam ta sallama, gara ya juya kansa, domin kafin ta ci zomo mugun gudu za ta ci ba na wasa ba. Da haka bacci ya ɗauke ta, sai 10:40 ta farka, yunwa ce ta tashe ta. Ta tashi da ƙyar, ta zuro ƙafafunta, ta sauka tana tafiya kamar 'yar koyo. Ta nufi kicin ɗin saman, ganin babu komai na amfani ne ya sa ta sauka ƙasa. Ta shiga kicin ɗin, ta kunna gas, ta ɗora ruwan zafi. Ta fere doya, ta fasa ƙwai, ta jajjaga albasa da attaruhu da kayan ƙamshi. Da maginta kaɗan ta soya, ta fito domin ta yi wanka ta dawo ta ɗauka. Sai da ta yi wankanta, ta yi kwalliyarta a cikin riga marar nauyi, ta fito ta shiga kicin ɗin don ɗauko abincinta. Ga mamakinta sai ta ga wayan gurin da ta ajiye babu komai. Tsayawa ta cike da mamakin waye ɗauke mata abincin. Bata kai ga tunano kowa ba, ta ji an buɗe ƙofar, ta kai dubanta ga Dida da take takowa kicin ɗin cikin isa, ɗauke da kayan da ta zuba abincin ta watsa su cikin abin wanke-wanke, tana wata gyatsa. Matuƙar mamakin wannan hali na Dida ya hana ta motsi. Ta tsaya kawai jikin cabinet tana kallonta har ta wanke hannunta, ta ɗauki lemo ta fice ba tare da ta ce mata ƙala ba. Numfashi ta, duk da kuwa abin ya yi mata ciwo, ta kwana a wahale, ta tashi a jigace, ba a bata abinci ba, ta daure ta yi abinta, amma an ɗauka an cinye mata. Kuma ko arzikin sannu. Sake kunna gas ɗin ta yi, ta sake dafa wani tea ɗin, ta dafa indomie da ta wadata ta da naman kaza da hanta da alayyahu, ta juye a plate, ta ɗauka ta nufi samanta. Ta zauna a falo tana cin abincin, tana kallo lokaci zuwa lokaci, tana wasa da wayarta. Ko da ta gama cin abincin bata kuma sauka ƙasan ba, ta yi kwanciyarta a falon tana chat da ƙawayenta. Ba ita ta tashi ba sai azahar, ta yi sallah ta koma ta zauna. Zuciyarta na raya mata ta sauka ta ɗauko abinci ɗanye a ƙasan ta yi masa girki a kicin nata na sama. Wata zuciyar tana hana ta, tunda ta ga an ajiye abinci a ƙasa, ta jira ta ga me ake nufi. Bata sani ba ko ba tare za su na girki da Dida ba, kowa nasa zai yi. Uku saura ya shigo gidan, a babban falo ya ishe Dida da ƙawarta Mary. Suka gaisa, ya ajiye mata leda ɗaya, ya nufi ɓangaren Hanna yana cewa, "Maina ne ko ta fito?" Bata ba shi amsa ba, shi ma bai jira cewarta ba, ya nufi saman ya buɗe, a kwance ya hange ta saman kujera ta baza gashinta tana bacci. Ya ajiye ledar, ya taka a hankali, ya isa gabanta, ya tsugunna, ya kamo hannunta, ya shigar da nasa ciki. Tana shirin tashi, ya maza ya haɗe bakinsu da nata. Ta buɗe idonta a kansa, ya lumshe nasa yana tura hannunsa cikin sumarta. Ta zame a hankali tana tashi zaune, duk jikinta girgiza yake saboda ko bra ta kasa sawa. Nonanta ciwo yake. Cikin sexy sound nata ta ce, "Sannu da dawowa." Ajiyar zuciya ya ce, "Ya kika yi ni, me kika ci?" Miƙa ta iya maza ya sa hannu tsakanin hammatarta ya ce, "A'a, don Allah kar ki jiƙa min aiki." Kallonsa ta yi da rashin fahimta, tana shirin tashi ya ce, "Kin ga ko? Kin ga irin ta ba har ta tashi, dama ita ba bacci take yi ba." Kwata-kwata bata gane nufinsa ba ta ce, "To ka ce ta je ta kwanta mana, ni meye nawa ne, ko kai ban hana ka bacci ba, bare wata can da ko ihu ne ba za ta jiyo ba." Bai kuma ce mata komai ba domin ya fahimci ita sai an yi mata gwari-gwari take ganewa. Shi kuma ba shi da lokacin hakan, burinsa kawai ta ci abinci. Kicin ɗin falon ya shiga, ya ɗauko filet da cokula, ya fara juye abin da ya shigo da shi. Ta tsaya tana kallonsa da mamakin abin da ya canza shi da wuri haka. Ko dai da gaske ne shi Gindi yake yi wa biyayya saboda tsabar baƙin jarababbe ne.
To, ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan labarin naku na King Romance, wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Ina godiya masu sauraro.